Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. A yau Salinga TV mun zo muku da wani batu mai matuƙar ɗaukan hankali, batun zargin ƙwace fili da ke tada ƙura a jihar Kaduna. Wani ɗan Najeriya da ke zaune a ƙasar Amurka, Malam Muhammadu Umar Karage, na zargin cewa an ƙwace masa fili ba tare da bin ƙa'ida ba, lamarin da yake dangantawa da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufai. Shin wannan zargi gaskiya ne? Shin akwai adalci ga 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje? Wannan shi ne za mu tattauna da wanda abin ya shafa kai tsaye. Ku biyo mu. To, barkanmu da dawowa. Malam Muhammadu, barka da zuwa Salinga TV a cikin shirin Mu Tattauna.
Barka dai, sannu sannu.
Ka shigo lafiya?
Lafiya, alhamdulillah.
To, masha Allah.
Sannu sannu.
Na farko zan so ka gabatar da kanka kai tsaye ga masu kallo.
Sunana Muhammad Umar Karage, ni mutumin Gashuwa ne, Yobe State, amma na zauna a Kaduna sosai. Dan na zauna nan Kaduna Polytechnic kafin na koma Amurka da zama.
Menene dangantakarka da Kaduna, duk da ka ce ka dai zauna a Kaduna ka yi karatu?
Well, mahaifinmu shi ya zauna a Kaduna har ga Allah daga 1984 har dai Allah ya masa rasuwa 1998. So kaga mazaunin Kaduna ne, gidanmu a Kaduna yake, kuma main house mu dai na Gashuwa. So kaga zan kira ni mutumin Gashuwa amma kuma mazaunin Kaduna. Eh.
Dangane da batun fili da kake zargi an ƙwace maka wannan fili.
Na'am.
Farko ma dai za mu so mu ji ya aka yi ka mallaki wannan fili.
Alhamdulillah, shekara 2009 na zo Najeriya ina neman fili da zan yi harkokina na kasuwanci na, dama kuma ina neman babban fili wanda zai ƙunshi duk abin da nake so in yi.
Ka zo Najeriya daga ina?
Daga Amurka. Ka san ni mazaunin Houston, Texas ne. So na zo Najeriya in nemi wannan fili, sai aka ce ma Alhaji Umar Dikko, Allah masa rasuwa, marigayi Umar Dikko, Allah ya masa rahama, yana da fili a nan Ɗan Kande, Sobawa kenan, ya gaba local government nan, kana wuce daga ciko kafin ka je Tolkien inda ake sallah, daga gefen dama, opposite ɗin inda Mass Tractors take. Yanzu an rubuta TMDK Agro Park, to wannan fili kenan. Yana da hekta 41. A cikin 41 sai da hekta 9 da kuma hekta 6 ma architect Tijjani Muhammad wanda yake da Syntax, kamfanin Syntax. Sa'annan kuma federal government suka ce za su gina Eastern Bypass wadda za ta haɗu da Gonin Gora. Ita ma suka cire hekta 10.7. Kaga saura abin da ya rage 15. To gefe ɗaya akwai hekta 4, gefe ɗaya akwai hekta 11, sai na saya. Muka yi ciniki na biya, kuma ya sa guri albarka. So bayan na koma Amurka sai 2012 sai na zo na ce bari in haɗa takarduna domin in samu C of O. A canja su daga ainihin takardar customary mai da ita statutory right of occupancy. Na zo muka yi wannan, Allah ya sa lokacin Umar Dikko da ransa, muka kai masa ya sa hannu, komai da komai muka gama. So 2014 sai na zo na ce to bari in yi, dama na yi application na C of O ɗin. So da na zo aka ce zan biya kuɗi na kafin a bani certificate. Zan bayar da naira miliyan 10 da kuma naira 60,000 na survey.
Kuɗin me?
Kuɗin da zan biya na conversion daga wancan takarda zuwa takardar zamani. Daga takardar mai anguwa zuwa takardar zamani.
Takardar hakimi.
Mai anguwa dai ko hakimi dai ita ce ai, zuwa takardar zamani.
Zamani, na.
Aka sai na biya miliyan 10 da wani abu na wannan gefen kenan.
Miliyan 10 ko
Naira miliyan 10. Ta wancan lokacin. 12 da 2014. Na biya da wannan 60,000 aka bani C of O. So an bani February 2 ga wata 2015. Lokacin mai ake cewa?
Mai girma.
Mai girma Ramalan Yero shine gwamna, ya signing takarda aka bani. So na koma Amurka, sai kuma na ce to bari in dawo, domin an yi zaɓe ya faɗi, Nasiru El-Rufai ya ci gwamna. So ana rantsar da shi, shi kuma Nasiru El-Rufai ya je fili na da shi da makarrabansa. Yanda aka ba labari, mai gadi na ne ba labari, akwai shi gwamna da kansa, akwai Jimmy Lawal, akwai Bashir Sa'idu, akwai su Ibrahim, duka dai makarbansa ne suka yi wajen. To kaga me yake nufi? An rantsar da kai gwamna ya je guri na sabo sabo, kaga yana da interest kenan, ya sa rai ko kuma ya sa ido.
Kuma fili da mai shi.
Kuma fili da mai shi, kuma da C of O. Ana yin jin haka da ce to ni dai bana so a ce an kama ni da wani hujja na ƙwace min fili, dan na san abin da ya Abuja. Na biya ground rent na 2015, 2015, lokacin naira miliyan 2,687. A shekara ta kewayo 2016, kaga fili na shekara ɗaya da rabi kenan, shi ma na zo na biya miliyan 2 da dubu ɗari huɗu ko da 48 ne na biya. So kafin na koma sai na ce bari mu yi application, a bani izini in kewaye fili, sa'annan kuma in fara aiki. Domin a wannan lokacin step biyu ne. Na farko ka yi application a baka izini na kewayewa, sai ka ɗauki design da parameter, sai ka kawo, kuma sai a baka na biyu.
Wato yadda dai doka ta tsara, da Dama ka yi komi a filinka har sai gwamnati ta Dama.
Yadda doka ta tsara. sai ta baka izini. Yawwa.
Kuma akwai sharuɗɗai da ake bi kafin a yi wannan.
Haka.
Kuma duk ka yi waɗannan sharuɗɗan.
Duka na cika su ma. C of O ina da shi, ka ga ba takarda mai anguwa bace, C of O ne. Na yi takarda, aka ce bayan na ba da application a bani izinin nan, tunda ka ga ban isa in je fara aiki ba ko in tona foundation ko in kai bulo sai an bani izini. In ban yi wannan ba, an kana kaiwa sai a je a rubuta maka KASUPDA ka rushe ko ka ɗauke. To kaga bana son haka. To sai suka ce in biya naira miliyan 1 na wannan stage na farko kenan kafin a bani izinin kewayewa da sauransu. Na biya miliyan 1, ga receipt ɗin. Bayan na biya naira miliyan 1 na KASUPDA, sai suka ce za a aika Ministry of Land and Survey a wannan lokacin, KADGIS kenan ta yanzu, za su yi verifying, su binciki, su tabbatar certificate ɗina yana da inganci. Na ce ba matsala, su yi aikin su ne. Suka yi, suka aika Surveyor General lokacin, Allah ji kansa, Lawan Balarabe, shi ne Surveyor General. Shi ma ya yi rubutu komai daidai akan a bani. To a maimakon a bani izini in fara aikin, sai aka giya. Saboda me? Interest ɗin gwamna. Abin da yasa na zargi interest ɗin gwamna, in ban da wannan kakala kakala ne, menene certificate ɗin nan da kuka bani shi na biya, a bani mana. Kun ce za su yi verify, kun gama verification, amma me ye dalilin ne sa za a riƙe a hana ni?
Ka bincika me yasa ba su baka?
Dalilin kenan, interest ɗin gwamna, a riƙe. Ana so a lissafa shekara 3 ta yi ba fara gini ba, shine dai. To ana haka sai ya kawo doka akan kowa ya kai sabon certificate, tsohon certificate ɗinsa a bashi sabo na computer yanzu na digital da ake yi. Na kawo, na biya naira ko miliyan a lokacin ko 230,000 na biya, aka yi processing. Shi ma har ya kai gwamnan ya sa hannu, bai gane ba, wani iko Allah certificate ɗin ya fito. Kaga Allah ya makantar da shi a nan. So certificate ya fito, ni dai ina nan ina jira wacce takarda a bani permit, ba yi ba. Shi kuma wannan sabon C of O ya fito, kaga sai in je karɓa ko don KASUPDA sun ce in na kawo wannan sabon certificate za a iya bani izini in fara aiki. So da na je karɓan sabon certificate, na rubuta wasiƙa ma da yake ina Amurka lokacin, ma abokina Abubakar Balarabe akan ya je ya karɓo. Da ya je sai aka bashi bill na miliyan 3,758,000. Na menene? Sai aka ce wai ground rent ɗina da kuma wasu bills. Na ce na yarda da wasu bills ɗin, amma ground rent ai ba a bi na bashi a December 2016 ne, kuma na biya wannan ɗin 2016, amma suka ce policy ne. Na ce na yarda policy ne, zan biya, amma ai an yi kuskure, miliyan 2.600 nake biya, ya aka yi aka mai da shi miliyan 3.700? So da na tambaya ka, sai suka ce sun yi kuskure. Kaga ya kamata su gyara ko su biya bani sabon bill in biya in karɓa in kai KASUPDA su bani izini. To ba yi ba.
Kuma haka ɗin ka biya a kuɗin kuskuren ka biya?
A'a, ban biya ba, saboda sai na samu SSG lokacin, Balaraba Abbas. Muna masa magana, sai ce to zai masa magana ya bincika. Da ya bincika sai suka ce gaskiya ne, sun yi kuskure, za su gyara. Har muka nace masa ko in je in biya in karɓi sabon certificate nan bai KASUPDA su bani izini. Sai ce to in haka ai gwamnati ba ta ba da refund. Kuma gaskiya ne, ba gwamnati ba ta refund. Nace to in biya, in yaso gwamnatin ta sa kuɗin towards shekara mai zuwa. Ya ce in yi haƙuri in zauna in jira, in suka kawo a rubuce ya fi. Kaga kuma gaskiyarsa, in aka rubuce kuda baɗin ta yi ba za babu zancen musu, ina takarda. So muna jiran hakan, kawai sai gashi abokina aika ma a WhatsApp wai an ƙwace mu fili. Wai ƙwace, wai gwamna. For mana reason? Ya ce wai me dalili? Ya ce wai ban gine ba. To zan yi gine bayan ba bani izini ba? Ni da shekara ɗaya da wani abu, kusan shekara 2 ina neman izini an hana ni. To zan je fara aiki ne ba bani izini ba? Sai na rubuta wasiƙa ma gwamna, shi Rufa'i kenan.
Sa'an nan na sa lauya na, shi ma ya rubuta masa. Can bayan kwanaki sai ga Jimmy Lawal ya kira ni. Da ya kira ni sai ya bar min sako.
Ya same ka a wayan ko sako ya
A sako ya bar min a wayata, a wayar Tangara Huta.
Ya ce me?
Ya ce shi ne Jimmy Lawal. In saka maka ne ka ji?
Yana da kyau mutane su
To, bari na saka maka ka ji. Ya ce shi ne sunansa Jimmy Lawal, yana ma Nasiru El-Rufai aiki. So ya kira ne batun land ɗina a nan Kaduna, akan fili na kenan a nan Kaduna. Saboda ka sun karɓi wasiƙa ta, suna bincike. Idan ban ji daga gare shi ba nan da sati 2.
Ok, wancan wasiƙan da ka rubuta wanda kai ma ka ce lauyan ka shi ma ya rubuta.
Ya rubuta, eh, to wannan.
Cewa kai ai ba baka izinin gini ba, ya za ka yi?
Yawwa, to ita ce yake ba da sako akai. So bayan ya ba da saƙon, ya ce kira shi nan da sati 2, in ban ji daga gare shi ba kenan ko. Bayan sati 2, domin ya bari wannan saƙon a 28 ga watan Mayu 2018. Kaga sati 2 ya zama to cikin watan 6 kenan, tsakiya June. To kaji wasiƙa saƙon da ya bayar.
Good afternoon, Mohammed Karaje. My name is Jimmy Lawal. I work for Governor Nasir El-Rufai. I am calling in respect of your letter to me on your land in Kaduna. Document with letter is not reviewed. If you have not heard from us by the end of June, in 2 weeks' time, please, you can call me, Jimmy Lawal, 234 803 498 0755. We shall pursue the investigation and get back to you as soon as possible. Thank you.
To ka ji dai abin da ya ce, kamar yadda na faɗa Akan cewa shi ne Jimmy Lawal, yana ma Nasiru El-Rufai, gwamnan Nasiru El-Rufai aiki a nan Kaduna, ya kira ni batun fili na da yake Kaduna, saboda haka suna bincike a kai.
Faɗa da Hausa.
Idan ban ji shi ba zuwa tsakiyar June, watan June na 2018, ga lambarsa, ya faɗi lambarsa akan kira shi. To bayan nan na ta kiransa kuma bai ɗaga ba. Sai na shiga jirgi, sai na zo Najeriya. Ina zuwa na samu sakataren gwamnati, ce ka ji daga abin da nake. Shi ma yi mamaki har ga Allah, ya ce in bashi takarduna, na bashi duka, kuma aka haɗa mu appointment jan ga gwamna. Washe gari na je ga gwamna tun daga ƙarfe 10 na safe har zuwa 6:30. Ina ofis ɗin PPS na wancan lokaci. Kowa ya shiga ya fita, mutane su zo shiga su fita, har 6:30. Sai ce ba zai iya gani na ba, yana da ciwon kai.
Ya ma san cewa ka zo
A dama ai da saninsa aka bani izini. Ni tun daga gate clear, lafiya lafiya na shiga. Gate an faɗi sunana, na shiga, na je ne aka nuna min da zan yi parking, na parking, na je sama, aka bani, aka zauna da ni office ɗin PPS, aka bani shayi, aka bani kofi, na wuni ina sha lafiya lau. Ni ina gani insha Allah, ina ganin gwamna, ai magana ta ƙare, saboda yana ganin gaskiya. To amma kuma ni ikon Allah ba haka ya faru ba. Ya ce ba zai gani ba, duk takarduna an baiwa shi wannan Umar, in na bashi shi za a neme ni. Kuma haka ne ya faru, na tafi na bar masa takardun. Bayan kwana 2 Umar ɗin ma ya kira ni, insha Allah tunda ina Kaduna kwanan nan gwamna zai kira ni. Nace to Allah kai mu lafiya. Ne ta jira shiru. To me zan yi bayan wannan? Sai na kai kotu kuliya. Muka kai kotu, kotu ta bada ex parte order, sa'an aka bada interlocutory injunction. Interlocutory injunction shine guri an dawo da shi har sai an gama shari'a. So ina ganin wannan takarda, ai ni ina gani lafiya lau, tunda kotu ta dawo min da shi, inda shi ma ya ƙi sauraro na ya dawo da shi ko. Na shiga jirgi na koma. Abu kamar da wasa, bayan wata 2 sai ya tura mutane su je su fara aiki a fili. A'a, ƙannena suka gani, sai aka gaya wa lauya na. Lauya na ya ɗauko takardu na kotu, ya zo ya samu DPO na Rigachikun, ya nuna mai, a'a, wannan fili namu ne, muna da CFO, gashi gwamnati ta nemi ta revoking, amma mun je kotu an ba mu court order akan guri an dawo mana da shi har sai an gama shari'a. Ga kuma wasu mutane sai su fara tono. DPO ya aika aka ɗauko mutane daga can wajen tonon rami na fili, suka zo. Waye ba ku ya sa ku? Suka ce shi dai sun san dai daga Government House aka ce zo su yi. To kuna takarda? Ba su takarda. Ba ku da takarda? Eh. Ya kulle su.
DPO ya sa?
DPO na Rigachikun lokaci ya kulle su.
Waye DPO daga
Ba zan iya tuna sunansa ba. 2019 da nake gani, February, January. So bayan awanni can da yamma sai DPO ya kira lauyan ya ce dawo. Da ya dace, to kwamishinan 'yan sanda na wannan lokacin ya kira shi, ya ce masa lalle ne su wayannan mutane wanda aka kama su. Kuma mu da muke da court order specifically, takamamme mu masu court order mu za a kama.
In ji wa?
In ji gwamna. Gwamna ne ya gaya kwamishina, ya gaya ma DPO.
Gwamnan Kaduna a lokacin El-Rufai.
Nasiru El-Rufai.
Ya gaya ma kwamishinan 'Yan sanda na jihar Kaduna a wannan lokacin.
'yan sanda. A wannan lokacin.
Shi kuma kwamishina ya ba DPO umarni.
DPO Umarni.
Ku da kotu ta ba ku dama ku je ku ci gaba da riƙe filin ku.
Eh, mu za a kama.
Ko za a kama kuma a kulle.
In an gan mu a kama mu.
Cewar Ta bakin shi DPO.
gwamna Nasiru El-Rufai. DPO. Shi kuma kwamishinan 'yan sanda ya gaya mai.
Kai kuma abin da lauyan ka ya gama.
Abin da lauya na gaya mu kenan. Yana ma cikin DPO division ɗin ya kira ni, muka yi magana.
Shi DPO ya tabbatar maka?
Ya tabbatar min, eh, ya tabbatar min, naji da kunne na akan shi Nasiru El-Rufai, gwamnan Kaduna, shi ga kwamishinan 'yan sanda na wannan lokaci a gaya wa DPO idan an gama mu masu court order a kama mu.
Kana ganin da kana Najeriya kamar har da kai kenan?
A dama ni ne target ɗin ma. Ai silencing.